Ne da wannan kalmomin, tunda su ne makiyaya, sai suna cewa isha sallar dare, kamar da ake faɗa koda da Hausa ga mutanen da wata gida ba su saba da kalmomi irin na addini ba, ko sallar safe, sallar rana, sallar dare, ire-iren wannan. To babu kyau irin wannan, musamman in za a dinga faɗe ya baza gari, kowa ya ta faɗa har a manta da asalin sunan, asalin al'isha ɗin, sunan da Allah ya kira ta da shi. Mutane suna yin shi sosai, ba daidai ba ne. Haka kuma mu ce bari mu yi wata magana ta ganawa ko raɗa ko kuskus ɗin da ba masu yi, sai dai mu bari har sai in mutane sun taru an wuce uku, ko kuma in shi ya bar wajen, ko kuma mun gama a wani wuri daga ni sai wani ko da muke so mu ganawa. Duk wannan an yi ne haka saboda islahu zatin bai, saboda gyara abin da ke tsakankanin mutane, domin zuciya za ta raya mashi abubuwa daban-daban, zai ji damuwa, zai ga ba a kyauta mashi ba, ko ya tsammanci ana shirya mashi wata makarƙashiya, kuma shi ma ta yiwu ya dawo da irin wannan mummunan abu. Hakan kuma sai ya haifar da saɓani tsakanin musulmi, saɓani tsakanin ƴan uwa, saɓani tsakanin wanda suke da tarayya, wanda duka abubuwan kyama ne, abubuwan gudu ne a musulunci. Wannan ya daga cikin babuka na sabbin zari'a, toshe kafar ɓarna wadda za ta iya kawo wata fitina. Al-Imamu Al-Bukhari da Muslim ne suka fitar da hadisi akan haka asali daga sahabi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu wa an abi. Wa an tukhbira al-mar'atu zawjaha bi mahasin imra'atin ukhra. A cikin riwayar da Bukhari ya fitar har ila yau daga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tubashiru al-mar'atu al-mar'a, kada wata mace ta je ta rungumi ƴar uwarta mace, fa tukhbiru zawjaha bi mahasin, sai kuma ta je ta ga mijinta cewa ai wance kaza tana da irin halitta kaza, ko tana da irin yanayi kaza, ko wani abu da san mijin yana son irin shi a jikin ƴa mace, ta gaya masa. Wannan ma sabbin zari'a ne, saboda hakan kamar yadda Ibn Hajarin ya ba da labari ko ya kawo fa'ida a cikin Fathul Bari, cewa hakan yana iya sanya wa mijin ya ji yana ƙaunar kusanci da wancan mata, ya fitini da ita, wanda ta yi kuma a sanadiyya haka suna iya samun matsala da ita wannan matar shi, ko dai ko kuma ya samu matsala ma da kowa. Idan ya fitini da wancan zai iya neman ta da aure, wannan ta ji haushi, ta ji cewa zai auro wata, kuma ita ce ma ta gaya mashi, ita kuma kishi za ta zama kishi ta bayan ƙawarta ce. Ta yi idan ta tada ƙayar baya a irin wannan yanayin zai iya sakin ta, ba ruwan namijin yana son wata, zai iya rabuwa da wannan dan wancan. Haka na iya faruwa. Yana iya kuma ya fitinu da ita, ya neme ta ta mummunar hanya, ta hanyar ɓatanci ko ɓarna ko zina, ko ya ta mugun tunani a kan, ko ya dinga suranta ta a cikin ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. Duk wannan kaga abu ne wanda waye ya ja? Ita waccan matar da ta gaya mashi siffar waccan. Da aka sai aka ba ruwanta, sai in ya aike ki ne da sunan ya ce to ki je ki gane mu wancan, to nan za ki ba da labari a matsayin sa. Amma haka nan kawai dan iya surutu da iya karara, to ba kana ba. Wa minha an yaqula fi du'a'ihi Allahumma ighfir li in shi'ta warhamni in shi'ta. Da gaskiya abin da aka hana har ila yau, mutum ya zo addu'a ya ce ya Allah in ka ga dama ka gafarta mu, in ka ga dama ya Allah ka murra. Yawa Allah galazi ba a wa Allah, a'a zaka marerece ne ka nemi gafara a wurin Allah, ba za ka ba Allah irin wannan zance na galazi ba, za ka yi wa Allah shi ba. Shi ma Bukhari ya fitar da shi da Muslim a cikin hadisin sahabi Abu Hurairah. Wa minha al-iktharu min al-hilf, sai kuma yawan rantsuwa kamar yadda muka ci a baya. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga sahabi Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, manzo Allah yake cewa iyyakum wa kasratul hilf fil bay', na hana ku yawan rantsuwa a cikin kasuwanci. Sai ce fa innaha tunaffiqu thumma yumhaqu, tana wannan rantsuwa ba ta saka sai da kayanka, sannan sai kuma Allah ya shaƙe riba, ba za ta maka albarka. In kana ta rantsewa ɗin, kana ta rantsewa, sai mutane su gamsu su ta siyi. Wallahi wannan shi ne mai kyau, wallahi mai arha ne, kaza kaza kaza, wallahi Alhaji ba za ka same shi a kasuwar nan ba, wallahi hajiya wannan kin gan shi dan ma tsohon stock ne da ba za ki same shi a. Sai hajiya da Alhaji sai su gamsu su siya, sai ka samu riba, ka samu ciniki, ka tara kuɗi, amma sai dan babu albarka. Za ka sai ka daina rantsuwa, ka faɗi gaskiya ba tare da sai ka rantsi ba. Sai in kwastoma ne ya ce ka rantsi, to wannan ya nemi daga rantsuwa ke sai ka rantsi. Amma haka nan kawai babu kyau. Allah ya sani. Sai ya ci gaba da cewa wa minha karahatu an yaqula qausu quzahi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana a ce Shi ne abin da ake cewa qausul matar ko qausul alwan, rainbow da ake cewa, wannan multicolor circular arc, wani is a physical abin nan. Bakan gizo, bakan gizo, Allah ya ma albarka. Na mun sunan shi wallahi. Wannan abin da ke kalo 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 ya kewaye rana ko wanda ake cewa yana shan ruwa. Akwai maganganu da yawa a kan shi na al'adu da kowace al'ada, kowace al'umma suna da abin da suke itikadi a kansa. Sannan kuma akwai bayanai scientifically a cikin physics game da meye shi, ya yake, me ke faruwa da sauransu. Wannan sai kuma malaman physics, ba ruwa da shi. To wannan abu suna ce mishi ƙausu ƙuza, wato bakan gizo da Hausa ko bakan gizo shine rainbow. Za gan shi da color iri daban-daban, multi color. To amma dai wannan hadisin kan waje da nisa, shi yana da matsala wanda ya kira shi da wannan suna. Ya ce li hadha alladhi yura fi sama, kaji abin da ya ce ga wannan abin da ake gani a saman shi ma Ibn Qayyim. Hadisi ne da'ifi ya zo da wannan, wanda asali al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani shi ya fitar da shi a cikin Hilyatul Awliya ta riwayar sahabi Abdullah dan Abbas. Manzo Allah aka ce wai ya ce la takunu qausu quzahi fa inna quzah shaytan, saboda wai quzahu sunan wani shaytani ne, wani iblisi. Walakin qulu, ku dinga cewa qausul lahi azza wa jalla, bakan Allah. Kamar gizan na jin shi ne quzahu ɗin ala kusa ko? Wai sai annabi ya ce fa huwa amanu lil ardi wa ahli, wannan bakan gizon wata kariya ce ga duniya da mutanen duniya. Amma dai hadisi ne da'ifi saboda a cikin isnadin shi akwai mutum mai suna Zakariya bin Hakim al-Habati al-Basri, wanda malaman hadisi suka ce da'ifi. Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin a cikin Ad-Da'ifa lamba ta 872 yayi takhrijin hadisi mai bayyana raunin sa, wallahu ta'ala. Da haka babu laifi ana iya ci gaba da cewa bakan gizo, sai dai abubuwan da ake kuɗin cewa na itikada kala daban-daban su ne wannan sai an tantance me daidai.